Na san da yawa kuna so ku yi amfani da GB WhatsApp akan wayarku, amma kuma an yi banning ɗinku. Jama'a masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, zan nuna maka hanyar da zaka bi kai amfani da GB WhatsApp ko da sun yi banning ɗinka. Hanya da zaka bi ka dawo da WhatsApp GB kan wayarka. Matakin farko, ana buƙatan ka kasance da WhatsApp B akan wayarka. Ɗaya original, watan official kenan, wanda ka ɗauko a Play Store. Na biyun ya kasance GB WhatsApp. Shi ma GB ɗin akwai official wanda babu talla a cikinsa, wanda kun shigo cikin browser za ku iya searching ɗinsa a nan wajen, ga nan address ɗinsa a kan screen ɗin nan, sai ku kwafa sai ku saka. To in ya kawo ku cikin website ɗin, in ka zo kai scrolling down, zai kawo ka nan wajen, sai kai downloading ɗin shi via mirror ko direct. To za ka ɗauko shi kai installing. Mataki na biyu, za ka ɗora WhatsApp ɗin naka akan original WhatsApp, watan official WhatsApp kenan. Mataki na uku, za ka shiga cikin GB WhatsApp ɗin naka, za ka yi kaman za ka yi rijista. In ya kawo ka wajen lamba, kar ka sa lambar taka a wajen, sai ka taɓa wannan ɗigo ukun da kake gani, sai ka shiga nan wajen. Daga nan zai baka QR code, gashi nan kama haka yadda kuke gani. To sai ka ɗan ɗauki wayar abokinka ko ma wayar waye mai kyamara mai kyau, sai ka ɗauki hoton wannan wajen, sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin original WhatsApp naka, shi ma sai ka shiga menu ɗinsa, sai ka shiga linking devices, sai ƙara shiga link a devices, zai baka dama ka ɗan yi allow da wani abu. Daga nan zai nuna maka ka ɗauki hoto. Wancan hoton da ka ɗauka a cikin wayar abokinka ko ma dai ina ne, anyway ka san yadda za ka yi, sai ka haɗa wayar taka da wancan. In ya ɗauka zai yi loading. In ya gama, WhatsApp ɗinka ga baki ɗaya zai dawo kan GB. Za ka yi amfani da shi kamar kayi rijistan GB WhatsApp. Kuma wannan hanyar ba illegal ba ce, ba za su ke yin banning ɗinka ba, sabida ainihin WhatsApp ɗin da ka yi rijista ai original WhatsApp ne. Nan kuma kayi linking ɗinsa ne, kuma zai baka duk wani feature na GB ɗin da kake amfani da shi, kuma ba zai ke sauka akan wayarka ba. Daga nan in kana so, shi original WhatsApp ɗin naka za ka iya sa shi a cikin freezing. Kowace waya kusan tana da wannan abin freeze, yanda za ka saka shi a ciki ba za ma kake ganin sa ba, sai ka ci gaba da amfani da GB WhatsApp ɗin naka. To wannan hanya ake bi a halin yanzu domin mutum ya ci gaba da amfani da GB WhatsApp ba tare da an yi banning ɗinsa ba. Ina fatan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku.